Mu zabi pagan. Wallahi tallahi, duk wani muna kallon su ba. Duk wasu wani yana bultu, yana wani me yana neman gwamna. Kariya kake yi, bari lokaci ya zo. Wallahi sai mun tona silili, ba ɗan izalan da za mu yadda mu zabe shi. Wannan sako ya isa wajen su tsohon ministan Abuja. Duk muna kallon ka. Wannan fare-fare da kake yi, mun san kai waye. Kai da a ministan ma aka tuhume ka da Boko Haram. Yanzu kana tsammani duk mun manta wannan ne? Mutanen kudu har sun fito sun yi zanga-zanga akan a saukar da shi, shi dan Boko Haram ne. Ya kishin kishin haka, an yi zanga-zanga a Abuja, an yi ta tada akan cewa Pantami sai ya sauka. Saboda haka ba ɗan izalan da wallahi in ka yi izala shekara 20 ka tuba ma, mu ba za mu yadda da kai ba. 20 da ya wuce ka tuba a shugabanci ba za mu da ka san shi abin dafi ne, yana naso a jikinsu. Kuma manzon Allah, Allah yana da kishi akan manzon Allah. Ka bayyana da jama'a, Malam Yusuf, wanda idan ka ɗaga murya a gabansa Allah zai yi deleting da in ka yi shekara 1000 kana bauta masa, Allah zai ce ba ruwana. Ɗaga murya fa. To saboda haka abin da muke magana, wallahi azimu, muna jawa 'yan uwanmu 'yan ɗarika, shehinanmu, iyayenmu, to girman ka wallahi girman manzan.
To, auzu billahi, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje, a jama'a, mun saurari imamu kaza wa kaza wa kaza a Yola. Wato har yanzu ni ina tsammanin cewa mutanenmu sun ɗan waye, musamman waɗanda suke abin da ya shafi suka danganta kansu da addini ko suka zama abin da ya shafi almajirai masu neman ilimi ko masu karantar da al'umma. Kai yanzu ka yi magana akan wai ba za ku zaɓi ɗan izala ba. Wannan ko da shike kamar yadda ka faɗa dama, inna wajadna aba'ana ne kazalika yaf'alun. Dama zance ne kace na wani babban bijimin malamin ku shine kake tabbatar da shi. So ni a tunanina da abin da nake fahimta, na zata ashe ya kamata a ce kun waye. Sannan shi kan shi zancen da kace an faɗa a bayan, ba mu ga tasirin da yi ba. Saboda zancen bata hana duk wanda ake tunanin ɗan izala ne ya yi jagoranci ko ya zama shugaba ba. Bana tunanin zancen ku ko zancen wanda kake ce ya faɗa a bayan ya hana Abdulaziz Yari zama shugaba. Abdulaziz Yari ya zama shugaba, ya zama gwamna a jihar Zamfara, ya zo ya yi minista, present ma yanzu haka minista ne. Kaga maganan ba ta yi tasiri ba. Na biyu, maganan shi kan shi a Muhammadu Buhari, shugaba Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Maganan shi wanda kace ya yi maganan a baya ba ta yi tasiri ba, bai hana shi zama shugaban ƙasa ba. Saboda haka tunani na ya kamata a ce kun waye, kun san me kuke ciki. Mu malamanmu suna faɗa muku cewa, kamar yadda Albani Zaria yake faɗa, ko da idan aka ajiye Krista, aka ajiye ɗaya daga cikin ɗan ɗariƙa, wallahi shi za mu zaɓa kuma shi za mu tallata. Kuma har yau idan da kai imamu kaza wa kaza za a tsayar da kai a matsayin gwamna a jihar Yola, wallahi sai mun ba da shawara, musamman a ce kuma za ka yi adalci, za ka iya yin ƙoƙari, ba ruwanmu da wata ɗariƙa in ana maganan shugabanci, wallahi za mu tallata ka kuma za mu ce al'umma su zaɓe ka. Saboda haka an wuce wannan. Wai ce wai da su zaɓi ɗan izala gwara su zaɓi Kirista, gwara su zaɓi a pagan ma, ba ma Kirista ba, pagan ma. Wannan akwai rashin tunani a ciki. To ɗan izalan nan shirka ne yake yi? Idan shirka ne ke, ai ina ga yanzu kan yanda ake a Najeriya shekara 48, ai ya kamata a ce yanzu kan ya karɓi addini, in ma shirka kuka ɗauka yake. Tunda Ubangiji Ta'ala ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salaf wa in yaqudu faqad madat sunnatul awwalin." Cewa in ji manzon Allah tsira, in ji Ubangiji Ta'ala ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ce ka ce ga waɗanda suka kafirta, idan suka abin da ya shafi dawo suka musulunta, zuwa ga suka musulunta, suka karɓi addinin musulunci, maza Ubangiji Ta'ala yake cewa an gafarta musu duk abin da ya wuce na abin da suka yi a kafirci a baya. Ibn Mas'ud ya rawaice hadisi, ya ce an da mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a yanzu manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, shin da a kama mu da laifukan da muka aikata a jahiliya?
Manzon Allah ya ce yana cikin kyautatuwa ta musulunci shine duk abin da kuka aikata a jahiliya Allah ba zai kama ku da shi ba. Al-islamu yajibu ma qabla. Duk abin da mutum ya aikata gabanin ma ya yi imani ya karɓi musulunci, Allah ya gafarta masa. To idan ka ɗauki 'yan izala a matsayin marasa addini misali, to ai na ga yanzu shekara 48 da kafa izalan nan da sunanta izala, ba wai sunna ba, izala, matsayin ƙungiyar izala, ko sama da 48, ai na ga yanzu ka ya kamata a ce sun yi imani sun shiga musulunci. To barnan idan kuma ka ɗauke su a matsayin masu aikata laifuka ne, shi ma yanzu shekara 48 ina ganin ai sun tuba. Kuma duk wanda ya tuba tuba ta taubatan nasuha, Allah zai gafarta masa. Ya alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladhina amanu. Barnan ma je ka cikin Furqan, gurin da Ubangiji ta'ala yake cewa da ya gama bayani sama cikin Furqan ya ce walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yadhunun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Cewa illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. To kai malam kaza wa kaza, ina zaka kai wa'annan ayoyi? Yanzu dai idan izala suna abin da ya shafi laifuka ne da makafirci, ɗauka a haka, to ai yanzu sun tuba shekara 48, kuma yanzu wasu abubuwan ma kuna fa bin su sallah, kuna bin su kamar yadda dama izalan tana bin ku sallah, tana bi, kuma kuna bin su sallah. To yanzu ba su yi imani ba kenan kuke bin su sallah? Kuma ma in laifukan da suke yi ne suka yi a baya, Allah ya ce ya shi wannan laifukan ma ya juya musu ya koma abin da ya shafi alkhairi. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Balle ma ba haka ba ne, matsalan kawai ita ɗaya ce, shine sunna. Me yasa za a karantar da sunna ba maganganun shehunai ba? Me yasa za a yi wani abun da ya ja da maganganun Shehu? Iyakarta kenan. Mu je magana ta biyu. Ka ce ministan, tsohon minista, ai na san yanzu haka amfani da data kake, har karatun ka ya yaɗu ya iske mu. Yanzu na san ai amfani ko MTN ko Airtel ko Glo, a ciki dai kana amfani da wani. To yanzu ai na san ka san amfanin minista, duk da ɗan izala ne, na san ka san amfanin shi. Idan da sayan data kake yi a 200, na san yanzu kana iya saya 700, to kuwa ka san amfanin shi. Idan da kana iya amfani da data yadda kake so, yanzu kuma baka iya, na san ba zan rantse ba, amma idan za a tambaye ka waye ministan communication a yanzu, baka sani ba. To kaga kuwa ashe dan izala ya maka rana da yanzu zaka iya sa da yanzu data take baka wahala, amma a baya kana iya amfani da data a nitse, hankalinka a kwance. Kuma lokacin dan izala ne yake ministan communication, Isa Ali Ibrahim Pantami. Abu na gaba shine ka tuhumce shi wai Boko Haram, an tuhumce shi, amma sai gashi a cikin ɗalibanka wani yana ce a zargi ne a kaza. Wanda yake tabbatar da akwai rashin tunani tattare da kai. Wato ina mamakin yadda 'yan ɗariƙa suke barin wannan shirmen yana magana. Wani mawaƙi yake cewa zakarani fuki himarai ahli. Wato ya haɗu da wata budurwa ya ta soyayya da ita, fuskanta a rufe bai ganta ba. Washe gari da ya ganta, har ya kwana a ƙauyen su tsaban soyayya, washe gari da ya ganta ya ce zakarani fuki himarai ahli, wallahi lallai bakinki ya tuna min wato jakunan mu guda biyu. Jakuna aka tura shi ya je ya nemo su a ainihin wasu bata. Da ya zo ya haɗu da ita budurwa ya ta soyayya da ita, bai ga fuskanta ba. Da ya ga fuskanta ya ce ya tuna da jakunan gidansu da suka bata. To kaga kenan wannan yana yin magana sai shirmensa ya fito, ya kwaɓensa ya fito, sai ya zama cewa ya daɗa mai da abin da ya shafi ɗariƙa baya. Saboda jakanci ba, an samu 'yan izala, wasu malaman izala suka je suka yi abin da ya shafi ta'aziyya na rasuwan shehi a nan Bauchi, amma da ya zo daga baya sai ya ce baya ba su buƙatan ta'aziyyansu, sun yi a banza, da su yi da kar su yi duk ɗaya. Kaga wannan shine zakarani fuki himarai ahli. Laitan niqaba ala nisa'i muharramu. Ina ma da a ce, in ji wancan mawaƙi, ina ma da a ce mata za su bar wato abin da ya shafi ya zama himari a kansu ko niƙabi a kansu haramun ne. Yace ina ma da a ce wannan rufe fuska da suke yi da sauran shi haramun ne. To kaga da a ce shiru wallahi zai fi ma alkhairi sama da kana ɓaɓatu, kana zantuka na shirme, na rashin tunani, na rashin ilimi. Ka ce wai idan ɗan izala ko shekara 20 ya yi ya tuba, Ba za ku zaɓe shi ba, ba za ku yarda da shi ba. Kaga rashin tunani. Wallahi idan ɗan ɗariƙa yau dama, musamman ɗan ɗariƙan da ma ba ɗan haƙiƙa ba ne, ba yana tabbatar da abin da ya shafi kafirci ba ne, mu kama idan ya fito mu za mu tallata shi. Wallahi mu tallata shi, mu ta ce a zaɓe shi. Saboda haka Isa Ali Ibrahim Pantami, suna cewa, in ji Hausawa, wai wani murucin dutse ne, baka shirya ba sai da ka fito. Saboda haka kai baka isa ka hana a zaɓi Isa Ali idan ya tsaya takarar gwamna ba. Wallahi baka isa ba, baka kai ba. A garin kuma Yola kai ɗin waye, balle kuma a jihar Gombe? Su kansu ai sun fahimta abin na karɓan kuɗi ne. Ai akwai wasu a nan jihar Bauchi suka dinga zagin Sanata Shehu Buba, me me ɗan Izala, amma tun da ya ja su ya ba su wasu kuɗaɗe, shiru kake ji, shiru ka sake jin bakin su. Mun gane bautan da kuke yi na kuɗi ne. Ana kiran ku, kana neman yanzu Isa Ali ne ya kira ka, yana kiran ka ya baka wani abu, to fa magana ya kare. Ƙarshe ma zaka tallata shi, zaka ce ai bawan Allah ne, lokacin da yake ministan communication ya yi ƙoƙari kaza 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 kaza. To akwai rashin tunani. Na yi wannan zancen ne saboda mabiya, ka gane, ba wai zunzurutun saboda kai ba, a waɗanda kake ɓatarwa da rashin irin wannan rashin tunaninka. Saboda wai suna cewa silent is the best answer to a fool, wai shiru shine mafi kyakkyawan amsa ga wanda ya zama mai wauta. Saboda haka wautanka ba za ta samu baka amsa ba, sai dai waɗanda suke kusa da kai, saboda wawa yana iya mai da wasu su zama wawaye. Saboda haka duk lokacin da ka yi magana za mu fito mu baka amsa. Kuma Isa Ali ya je ya ci gaba da neman al'umma. Idan sun yarda sun zaɓe shi, falillahi alhamdu. Idan ba su zaɓe shi ba, suka ga bai musu ba, oho. Amma dai ba maganan ɗariƙa ko Izala akan abin da ya shafi shugabanci. Muna maganan wa zai mana adalci ne, ko ɗan ɗariƙa ko ɗan Izala. Wallahi in dai mana adalci, zai tsare mana rayuwarmu da mutuncinmu da addininmu, za mu zaɓe shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.